Tantiri ne, a tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri. Tantiri, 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 tantiri.
Allah bai.
Doctor.
Ka ga dai patient. Bismillah, ta so ya ganka mana. Ina mai ai jikin A jikin Alhaji ya yi.
Gaskiya.
Wato yanzu dai Alhaji, abin da ya kamata mu Alhaji shi ne kawai sallama Alhaji shi ne.
Gaskiya ne, muna godiya dakta. Duk wata kulawa da ya dace ku ba wa Alhaji, kun ba shi ita. To Alhaji kaji.
To alhamdulillah. Na ji daɗi. Amma dakta, ba wata matsala?
No, baka da wata matsala. Matsalar ka guda ɗaya ce. In dai ba za ka kiyaye ƙa'idar maganin da muka ɗora ka, in ba za ka kiyaye ko, to babu abin da za ka dinga samu illa ci gaba da samun lafiya. Wannan shi ne.
Alhamdulillah. Kaga yanzu Alhaji Ahmad ya tafi. Kaga da yana nan sai mu tafi tare da shi.
A ai yanzu ma Alhaji bata ɓaci ba, da yaran mu muka zo a mota. Sai in haɗa ka da su su kai ka gida. Amma fa ba ma buƙatar kowa ya san komawar ka gida. Ko da ku abokanka ne.
Ranka daɗe, ko dai ku kashe yaron nan bane?
Ba batun haka ba ne. A situation ɗin da ake ciki yanzu kana buƙatar hutu da kuma security.
Shikenan. Ba da.
Alo. Subhanallah, yanzu? To muna asibiti, maza maza ku ƙaraso asibitin. Dakto, kiran emergency.
Tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
Ai shalele, ya aka yi ne mai gida? Mai gida, ya aka yi? Na ji kana ta ƙwalla mun kira.
Ka da Allah saurara mun, ba zan kira ni kake cewa ma aka yi nake ƙwalla ma kira? Da Allah saurara mun mana. Ka tsaya ka saurari abin da zan gaya maka. Kai maza maza yanzu nan ka je gida ka tattara kayan roget gaba ɗaya ka je ka kai mai ƙasar labi. Ka ji me na gaya ma?
Amma mai gida, me ya faru?
Kamar ya ne ke sai ka ji me ya faru sannan za ka je?
To ai kai ka san yana da kyau in tambaye ka me ya faru, ko ba haka ba?
Wani mutumi ya kai wa farmaki kuma bai samu nasarar kashe shi ba. Shi kuma yanzu ana kai masa farmaki kuma kama shi za a yi. Abin da nake so da kai shine yanzu ka je kai maza maza ka tattara mai kayansa ka kai mai ƙasar labi. Sannan kai ma ina so na gaya maka lallai ka tabbatar da ka kula wajen tafiya, ka tabbatar da baka bi hanyar da sawunka zai fito ba, saboda idan ka bari sawunka ya fito to da kai da shi da haɗe ku za a yi a sa ku a lalle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce eh, mai gida ya taka babban taku kenan.
Da Allah malam ka saurara mun, idan ƙaramin sawu ya taka amma babban sawu ya taka ni ina ruwana? Abin da na gaya ma shi nake so ka je ka aikata. Idan kuma ka ki zuwa, oho, sarari zuba ta zai.
An gama normal. Kai. Ce akwai matsala.
Uwa ta gari ita ce da sannadin tarbiyyar mu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu. Uwa mafi uba ko sarki yana biɗar mamatai. Ita jarabtar rayuwa kowa.
Dakta, lafiya na ga wannan kiran gaggawa haka?
Sorry yallaɓai, ka ganin ma kiran gaggawa ko? Ba wani abu ne yasa na kira ka yallaɓai. Illa sanar da kai cewa Alhaji ya riga mu gidan gaskiya.
What?
Ƙwarai ko yallaɓai. Dan tun da kuka kawo Alhaji babu abin da muke yi a ce ba fitukar gani mun ceto rayuwarsa daga cikin haɗari.
Mun yi iya bakacin ƙoƙarin da zamu yi, amma Alhaji ina babu. Wannan ne dalilin da ya sa na kira ka in sanar da kai.
Allah ya ji kansa. Allah kuma ya masa rahama. Amma dakta, bayan ni da kai ba wanda ya san wannan abun?
No, ba wanda ya sani.
To abin da nake so da kai dakta, kai min wata alfarma.
Ke?
Tsakanin ni da kai mu rufe wannan magana. Ba na son ko.
What?
Dakta.
Ta ya za a ce mutum ya mutu kuma mu je mu ɓoye shi? Me wannan?
Dakta kenan. Akwai dalili mai ƙarfi. Ɓoye mutuwar Alhaji shi ne zai sa shi wannan wanda ya aikin nan ya biyo shi asibiti domin ganin cewa ya ƙarasa shi. Bayyana mutuwarsa kuma ya rusa mana lissafi.
Gaskiya ne. Kai.
Wannan shi ne dalilin.
Kowa da aikinsa, ka gani ban kawo wannan tunanin ba. Kwata-kwata ban kawo haka ba. Amma abin da zai faru yanzu shi. Za mu ɓoye shi. Ba matsala, insha Allah za mu adana muku gawar. Amma don Allah da Annabi, roƙon da muke da kai shine ku yi gaggawa. Da ka san ita gawa ba ta buƙatar dogon ajiya. Allah ku yi hanzari ku yi bincike abin da ya kamata.
Na ji daɗin hakan dakta. Yanzu idan na fita, insha Allahu zan sa a kirawo min 'yan jarida domin na bayyana musu cewa an samu nasarar ceto Alhaji kuma yana nan cikin ƙoshin lafiya.
Hakan ya yi. To Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Taimaka.
Tantiri ne, ah, tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
Ok. To zan baza ido a eriyar asibitin. Duk wani motsi da ake yi tamkar a idonka yake. Na fahimta, ai damunar bana ta yi albarka. Allah ya maimaita mana ni'imarsa. Insha Allahu zan tsara zancen daidai kuma zan furta shi akan lokaci. Shi kenan oga, ai lissafinka shine lissafi. Kuma eh, fomular da ka tura ai ita ce amsa. Shi kenan, ba komai. Idan komai ya zama normal zan kirawo ka. Ok, shi kenan, sai na jawwalo ka.
Ko sarki yana biɗar mamatai. Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi. Wacce ta yi sanadi gashi ba ta numfashi, ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri.
Sajan!
Yes, sir.
Kofur!
Yes, sir.
Daga yanzu aikinku ya dawo kula da asibitin nan.
Okay, sir.
Ku sa ido sosai, ku yi watching na movement ɗin kowane ne a wurin nan.
Okay, sir.
Idan kun ga ba ku yarda da mutum ba, ku yi ram da shi. Ku kira ni a waya. Kar ku sanar da kowa har sai na zo.
Okay, sir.
Ku fa sa ido sosai. Kun ga situation ɗin da muke ciki. Sajan, za ku iya komawa ku ci gaba da aikinku.
Yes, sir.
Ni zan wuce.
Tantiri, tantiri, tantiri.
Yallaɓai, lafiya na ganku haka?
Lafiya ba lafiya ba, Sajan.
Yes, sir.
Kofral, ku ɗan jira mu a waje.
Ina jin ka, yallaɓai.
To, ba na nan aka yi mun waya an sami wani zai shiga ɗakin da Alhaji yake a kwance.
A cikin asibitin nan? Ni ina cikin asibitin ban san wannan labarin ba, kai ya aka yi ka san wannan labarin?
Eh, ni na ce kar su gaya wa kowa, su jira har sai na zo. Da muka zo kuma muka bincike shi, sai ya nuna mana cewa yana da mara lafiya a kwance a wannan asibiti.
Bawan Allah, ya sunan mara lafiyan da kake da shi a cikin wannan asibitin?
Shamsu Jarmai.
Shamsu Jarmai. Oh! Akwai wani garma-garma dai haka kusan da aka kawo shi, ya ɗan daɗe ma a kwance a some, ba shi da lafiya. Kwarai da gaske yallaɓai, akwai wani abin da ya faru shine, wato shi wancan ɗin shine yake cikin ɗakin da alhajin yake ciki a yanzu. Abin da ya faru shine sanda yana kwance a asibitin, shi patient ɗin nasa yana kwance a cikin ɗakin, to da alhaji ya zo kuma sai muka yi masa canjin ɗaki, muka ɗauko shi shi muka sa shi a cikin wannan ɗakin da alhaji yake ciki, shi kuma muka canja, ai an canja masa ɗaki, an canja mai ɗaki.
Wane ɗaki aka mai da shi kenan?
Bari zan kira likita sai ta nuna ma, don ba lallai ka iya gane inda aka mai da shi ba.
Ok.
Ranka ya daɗe, to ka yi haƙuri ka ji? Ka san aikinmu ya gaji haka. Bincike ne ya biyo ta kanka.
Kawai dai a riƙa bincike kafin a kama mai laifi.
Dakta.
Amma kai ya aka yi kuka kama wannan bawan Allah?
Dakta kenan. Aikin polis fa. Aikin polis haka yake. Ana buƙatar zurfin nazari da tunani. Amma fa duk da haka dakto, ban yadda da wannan bawan Allah ba.
Kuma dai.
Duk inda yake mara gaskiya ne.
Allah ya rufe asiri.
Eh wallahi.
Akwai matsala. Kaga asibitin nan cike yake da kwalawa. Na rantse da Allah da ƙyar na sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana nufin ka ce eh wannan aikin ya fi ƙarfin mu kenan.
To bari ka ji, ko shi mai gidan shi ma sai a hankali, ba ma mu ba.
Cap. Wannan shi ake kira jagwal kan jagwal. Kana so ka ce min har yanzu alhajin na nan da rai bai mutu ba?
To da baya raye a wannan asibitin bai farfado ba, za ka ga tsaron da aka sa ne. Tsaro fa na gaske nake gaya ma, kana wasa.
Exactly.
Haka fa aka yi min, haka fa. Da ƙyar fa Allah ya sa na fito. Ina magana kutu.
Shi kenan normal. Ni ina ga bari kawai in je in sanar da shi matsalar da muke ciki.
Kana ji ba? Sannan ka gaya masa lalle akwai sabuwar matsala. Abokin gabarsa Jarmai ya farfado jiya a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ce lalle farfadowar Jarmai a asibitin nan wasa ya dawo ɗanye kenan.
Lalle sai ya kula ya dafe. Ka gaya masa wannan maganar, na gaya maka. Ka bi nan, ka je ka gaya masa, ni zan sirare. Ka fa dafe.
An gama dole.
Tantiri ne, ah, tantiri ne, eh, tantiri ne.
Me ma ki ungo kuɗinka? Ɗan jira ni shalele. Shalele, shalele.
Ya aka yi ne?
Haba bawan Allah, kun bani wahala da yawa.
Kamar ya mun baki wahala, wace ce ke?
Ba kai ne shalele ba?
Eh, ni ne shalele, sai aka yi.
Mai gidanka nake nema.
Mai gidana kuma? Me ya haɗin ki da shi?
Ni sunana Shamsiya. Mai gidanka nake nema, yau kwana 3 ina neman shi kuma ina kira wayan shi ma baya shiga.
Ok, ko ke ce Shamsiya?
Eh, ni ce.
Mai gida ya bani saƙo in baki. Gashi.
Wannan fa?
Waya ya bani na baki. Akwai layi ya ce da shi eh za ki ringa jawwalo shi. Kar ki sake ki kira shi da wani layi in dai ba wannan layin ba.
Na gane. To wai shi mai gidan naka yana ina ne? Ba zan samu ganin shi ba?
Ina, ba za ki iya ganin mai gida ba yanzu.
Domin ya shiga halwa, ya ƙetare nahiya, ya shiga Afirka.
To shikenan Shalele, na gode. Ga wannan.
Me wannan nake gani? Me za a yi da su?
Naka ne.
A ba ni kaɗai duka kawai nan. Eh mana, wallahi dole ke dole ma ai mai gida ma sai ya tafi da ki. In ba haka ba Allah ya min me. Sa gaban ki yanda kike so.
Na gode.
Ai wallahi ko ya ƙi ma tafiyan nan, eh dole sai da ki. In ba haka ba Allah yi min me.
Na gode.
Normal, ba wani abu.
Ka dai kullum cikin kan test ɗin wannan matar.
Kuma ka san me? Maganar ka ne ba za ta wahalar da ni.
Wallahi ta wannan kullum tura mata kati.
San me nake bi ba?
A duk budurwar da take maka ban wallahi wasan ka take ba.
Kai baka san me nake bi ba dai. So nake akwai abin da nake so in samu gama wuce guri. Ka kawo mana kaji.
Matsala ta da kai soyayya ka wata iriya ce. Ni fa ina so in ga na yi sati 2 ban ci kaza ba. Duk kaza ta zo wucewa ta layin mu abokina wallahi to sai mata nake.
Matsala da kai kenan, shirmin komai ci kake.
Ni ban san wani waje da ake zuwa gasa na ga kaza ba. Duk inda na gani wadda ta nake ban taɓa siyan kaza ba tun da Allah ya halicce ni. Ko gwanda in sata.
Akwai kaza mai pneumonia. Kaga wannan wuyar taka?
Billahi nake so Allah Ubangiji idan har ya
Kai kai kai. To
Wallahi da ni take.
Kai ya lallaba.
Wallahi tallahi da ni take.
Ya lalla. Ka san wace ita kana cewa da kai take? Kai kai. Tun da kaga ban kula ta ba, ka tsaya ka ji mana. Tun da kaga ban kula ta ba, ka san wace ita?
Illallah. Dama haka ne farin jini.
Na fi ka son mata. Ka san wace Ka tsaya mana, wani Wallahi ba da kai take ba.
Dama haka ne farin jini. Wallahi da ni take.
Kai da Allah ka tsaya ana magana kana ta wani kallon wata yarinya. Ka san kanwar waye?
Kai ka sani wannan
Ka san kanwar waye? Billahi lazi ya hanta rogen ne. Sunan ya hanta rogen.
Kai ka san shi.
Wallahi dan daba ne. In kai da ka shiga nan su wallahi ba za ka dawo da kafa ba.
Abokina dama haka ne farin jini.
Wani farin jini kai?
Ni?
Ba fa da kai take ba, ka tsaya. Binta kai ko? Na rantse da Allah ba ni ba kai. In dai ka je ka kula wannan, baka san wace bari ma ni ne nan. Wallahi nan nan. Hauka ake.
Hausu.
Wai kai me kake ta wani faman bina kana ta ƙwalla min kira lafiya?
Ya haƙuri ‘yar gata, saƙon mai gida ne dama, makulli ne ya bani ya ce in baki. Ki buɗe ɗaki, duk abin da kika gani kina buƙata, ki amfani da shi. Shi baya nan ya yi tafiya sai ya dawo.
Yau kwana 2 baya gida bai aiko min komai ba, in mutuwa zan yi ma shi kenan?
Ya haƙuri dama tafiya ce ta kama shi, kuma ya ce na faɗa miki duk wanda ya zo neman shi kawai ki ce baya.
Lallai ma yaya ya rena min hankali, tafiya haka babu sallama? To shikenan zai dawo ya same ni, ni ban makullin.
A'a, yarinya ki amfani da dama kan lokacin ki ya ƙure, yanda mai gida ya sakan maki raɓa-raɓan nan kina jan gashi. Kai da ni ne zan samu wannan dama, ai da tuni na zuba da su. Allah wallahi, ma kin ma kanki.
Kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka uwar taki munafuka, sai na gurgure ki wallahi.
This is nonsense. Daga yau sai yau idan na kuma ganin yaron kafarsa a ƙofar gidan na lahira sai ya fi shi jin daɗi.
Shin menene makomar 'ya'yanku yayin da kuka tilasta su akan buƙatar zuciyarku?
Samun mutum irin Alhaji Sani zai wahala.
Ki jira lokacin ki ya zo.
Da Allah ki daina min irin wannan. Me yasa kike min irin wannan? Nan gurgurin wajen awa ɗaya ni har na manta da shi.
Kana ɗanawa kai wallahi.
Kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa a tashar Gidan Gala TV.